الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji da rahama. A wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a munasabar tafsirin na Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a dukkan watan azumi. Kafin mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, akwai tambayoyi a hannuna guda biyu, amma guda uku. Ta farko, malam ya ce, wannan ya ce, malam, dan Allah a taya mu addu'a akan yaran da aka bar mana marayu. Allah ya shirya mana dukkan yara. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya da su ya kula da su. Wannan kuma ya ce tambaya ce, menene hukuncin sallar Ahlus sunna da yake bin ɗan ɗariƙa sallah? Ma'ana ya halatta abin ɗan ɗariƙa sallah ko ya halatta abin ɗan ɗariƙa sallah? Ɗan ɗariƙa kala biyu. Akwai ɗan ɗariƙa wanda suke da aƙidu waɗanda wannan aƙidu suna warware musulunci. Misali, masu aƙidar wahdatul wujud, cewa kowa zai iya zama Allah. Mai aƙidar cewa Ƙur'ani, salatul fatiha Ƙur'ani sau 6,000. To kaga duk wannan aƙidu ne da suka fitar da mutum daga da'ira ta addinin musulunci, baya halatta a wannan sallah. Amma mutumin da kawai zuwa yake yi zikiri, wannan dan ka bi shi sallah ba za a ce sallar ka ba ta yi ba, domin shi wannan babu wani abu da yake nuna ya fita daga cikin da'irar addini. Muna gane da haka wanda yake da aƙida da ta fitar da shi daga da'irar addini, ko ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, bai halatta a bi sallah. Amma dukkan wani wanda abin da yake yi kawai wani abu ne wanda ka iya cewa bid'a ce wacce ba mukaffira ba, ko kuma wani abu ne da yake yi dan bai gane ba, to kaga wannan ba za ka zo ka ce ba za a bi sallah ba. Wannan dan an bi sallah, sallah ta yi kuma Allah zai karɓa. Kawai abin da za a kiyaye shi mutumin da yake da aƙidar kafirci. Misali yanzu kamar ɗan shi'a, kaga ba za a bi ɗan shi'a sallah ba. Saboda me? Ɗan shi'a yana da aƙidar kafirci. Suna da aƙidar ba da. Me ake nufi da ba da? Bada shine, kaga yanzu zan yi tafsirin nan kamar jiya da na yi tafsiri, kila da na saura sai in gano nan na yi kuskure, nan na yi kuskure, haka ne ko? Sai in dawo in gyara washe gari. To sai suka ce Allah ma yana da wannan. Ma'ana Allah ma na iya yin abu daga baya gano ya yi kuskure sai ya gyara, kaga wannan kafirci ne. Amma suka faɗa a cikin littafin su na Man La Yahduruhu Faqih cewa ba a taɓa bautata wa Allah, ka ta a cikin Usulul Kafi, ba a taɓa bautata wa Allah da wani abu da Allah yake so ba irin ka bautata masa da aƙidar ba da. Muna gane? Sannan suna ganin jumhurin sahabbai, ko kace dukan sahabbai, suna ganin su a matsayin sun yi ridda. Wanda a cikin sahabbai akwai guda ɗaya wannan gaske ma ka zage shi, shi ma ridda ne. Muna gane? Da haka wanda yake da aƙidar kafirci, ƴan shi'a suna da aƙidar Qur'ani bai cika ba, sun ce Qur'ani da yake hannun su aya wajen 17,000 ce. Sannan babu jumla guda ɗaya da ta yi daidai da ta Qur'ani da ke hannunmu. Mu kuma kaga Qur'ani da ke hannunmu aya 6,000 ne, aya 6,000 ne da dona da mai tan dona, amma su nasu 17 ne, ya yi tripling namu, ya ninka namu sau uku. To duk wanda kuma yake kallon akwai kuskure a cikin Alƙur'ani, to wannan shi ma ridda ne. Dan Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi Qur'ani ƙarya ba ta zo mai ta gaba ko ta baya, duk abin da gani a cikin Qur'ani daidai ne. Kuma Allah da kansa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. In ka ce akwai kuskure kenan Allah ya kasa kiyaye Alƙur'ani. Muna gane? Da aka bambancewa ake, wani.
Wanda zai ce ai yana yin maulidi, maulidi kafirci ne? Maulidi ba kafirci ba. Duk wanda ya ce ma maulidi kafirci ne, to kawo hujja. Maulidi biɗa ne. Shi sa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim ya ce waɗanda suke yin maulidi dan ƙaunar da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su samu lada, amma ba ladan maulidi ba, ladan ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za su taɓa samun ladan maulidi ba saboda maulidi biɗa ne. Amma soyayyar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas wannan za su samu lada. Ma'ana dan ɗariƙa yana san Annabi zai samu ladan soyayyar Annabi, kamar yadda ɗan izala yana san Annabi zai samu ladan soyayyar Annabi. Da haka abin da za a kiyaye shi ne, shin wani da yake yin abu kaza, wannan abin ya kai shi zuwa ga kafirci? In ya kai shi zuwa ga kafirci, shi kenan ba za a bi sallah. Misali, da wannan ɗan da zai ce ma ni a wajena salatul fatiha da Qur'ani su 6,000, ka wani abin ba ka bi sallah. Dan ba yadda za a yi daidai da salatul fatiha da Qur'ani. Qur'ani maganar Allah ce, amma salatul fati ba maganar Allah ba ce, ba maganar Annabi ce. Ya yi daidaita su? Har ma ka ce wai salatul fati tana da fifiko so 600,000 ko so 600. Yana da cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Muna gane Jawahirul Ma'ani. Na taɓa yin wata makarantar zaure, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 malamin abin da ke karanta mana shi ne Jawahirul Ma'ani. Amma in ya zo ya kalle ni sai ce, "Kai Ishaq, kai ba a juyi, duk abin da ka ji an faɗa a nan to wannan." Saboda ya san ni ba zan yarda da abubuwan da suke ciki ba. Muna gane mu daina saurin kafirta mutane har sai mun ga mutum da alamar kafirci a tare da shi ko ya aikata wani abu na kafirci. Muna gane shi sa wani malamin malamai suka rubutu akan dawabit takfir inda ahli sunnati wal jama'a, ƙa'idojin kafirta mutum a wurin ahli sunna wal jama'a. Ba kawai mutum dan ya zo ya abu wani abu kace mai kawai kafiri. Shi sa ake cewa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah in ya zo yana tattaunawa da wani abu da matsalar addini, sai ce, "Wannan maganar da ka faɗa da ni na faɗa na yi da, amma kai kana nan a musulunci." Dan za ka yi faɗa kafin abun kafirci ko baka zama kafiri ba. Zai yi ko ba zai yi ba? Karanta Riyadu Salihina, akwai wani bawan Allah da yake matafiyi ne. Ya zo yana cikin halin tafiya, sai ya ga jeje gindin bishiya zai huta. Yana wato sai wannan abun hawan nasa ya ɓata da guzurinsa da komai a cikin abun hawan nasa. Ya ga gindin bishiya yana hutawa, ya fidda rai, yana tunanin ya zai yi. Kawai sai ga Allah ya dawo da abun hawansa da guzurinsa da komai. Mutumin nan ya tashi saboda murna sai ya ce, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne bawa, ni kuma ni ne Ubangijinka." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan yayi kuskure ne saboda murna. Kaga wannan ba za ka ce kafiri ba ne, domin murna ce ta ɗauki hankalinsa har ya faɗi kalmar kafirci. Ya lamara gana Ammar ibn Yasir, lokacin da kafirai suke azabtar da su, ai sun zo sun ce lallai sai ya faɗi kalmar kafirci, sai ya faɗi kalma game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga za a kashe shi, kawai sai ya faɗa. Amma da ya faɗa, sai abin yake damunsa a cikin ransa. Da ya ƙarshe zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ga fa abin da kafirai sun tilasta ni, na faɗi kalmar fita daga addini." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "In sun sake dawowa za su kashe ka." Suka ce dole sai ka faɗi wannan magana, ka ƙara faɗa, saboda tilasta shi aka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, man kafara billahi a'ma.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Allah madauki sarki ce, man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, to abin da zaka faɗa da sai ce to wannan fushin Allah ya tabbata a gare shi da azaba mai girma. Amma illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta shi yayi kalmar kafirci ko yayi wani abu na kafirci a daidai lokacin da zuciyarsa take cike da imani.
Kaga duk wanda ya magana ridda ko ya gaya manzon sallama bakan magana ya zama kafiri. Amma sai Allah ya istisna ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai dai wanda aka tilasta yayi haka a daidai lokacin da zuciyarsa take da imani. Abin da nake so na ce shine ba kawai ake ce mutum kafiri ba. Sai mutum ya yi abin da yanzu misali idan aka ce ɗan ɗariƙa kawai zai yi salatin annabi, zai yi zikiri, zai yi hailala, to wannan ba ka ce ya fita daga addini. Amma in ya yi wannan zikirin da hailala ta hanyar da annabi ya koyar, to ya yi sunna. In ya yi ba ta hanyar da annabi ya koyar ba, to wannan ya yi bid'a. Kuma wannan ba bid'a aqida ba ce, ba bid'a ce da za ta fitar da shi daga cikin addini. Amma da zai zo ya ce shi salatul fati a wurin sa ya fi Qur'ani su 6,000, to wannan ya koma aqida, kaga ya zama kafiri, wannan ba za ka bi sallah. Da zai zo ya ce ma kowa zai iya zama Allah, to kaga wannan shi ma wannan aqida, wannan dariƙar ta fitar da shi daga addini. Ina fata mun gane. Dole sai a bambance, Allah ya sa mu dace. Wannan yana magana yana cewa menene bayani akan dukiyar aure da sadaki a musulunci? Abin da ya kamata mutane su gane shi ne, shi aure al'ada ce. Ba ka raba aure da al'adar mutanen gari, ba ka raba shi da wannan. Asali abin da addini ya sani shi ne sadaki a yi aure. Amma sadakin da ake bayarwa, yanzu sadakin da Sayyidina Ali ya bayar, da shi aka yi wa Fatima kayan ɗaki. Sadakin da ya bayar, Annabi sallama a lokacin da Sayyidina Ali zai aure ta, ai manzala sallama ya ce kawo sadaki, kuma Uthman ibn Affan shi ya bayar da wannan ma sadaki. To kuma wannan sadakin da aka je aka kai mata, aka kai wa mahaifinta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi yasa aka siyo musu abubuwan da za su sai kayan ɗaki da su. Muna gane da haka yanzu ka zo ce sadaki kawai za a bayar, to sai ka bayar da sadakin da zai isa a kayan ɗaki. Abin da iyayen kawai za su ma shine su mata wanka su kawo ta gidanka, amma komai za ta tara a gida. To amma kaga mu al'adar mu iyaye suke ne kayan ɗaki. Wannan al'ada ce. In ka ce wancan za a yi al'adar Larabawa, to kana buƙatar ka bayar da sadakin da zai isa a yi yarinya kayan ɗaki. A siya mata sai da gado, a siya mata kujeru, a siya mata duk abin da ake buƙata. Kaga akalla ya kama da naira miliyan 1. Wannan idan ba ka da kuɗi kenan, kana talaka, za ka ba da miliyan 1. Muna gane ha? Sannan abu na biyu, ba za mu kama gara ba. In ka ce wancan ka'idar za a yi, ba wannan. Dan ba nasin da ya ce dan an aurar da yarinya za a yi mata gara. Ko akwai nasi? Ba nasi. To da haka al'ada ce. Iya daga cikin al'ada Hausawa, sai a duba a ga wannan al'adar ta saba wa addini. Na farko ana kai kuɗin aure kamar yadda ya faɗa a nan wurin. Sai a duba ga kai kuɗin aure ya saba wa musulunci ko bai saba wa musulunci ba. In bai saba musulunci ba, za a kai. Wannan miliyan 1 da za ka bayar duk sai ka raba ta. Kaza kuɗin aure, kaza kuɗin sadaki, kaza kuɗin lefe. Maimakon ka ture ta gaba ɗaya ka bayar, kaga sai ka raba ta a nan gurin, ko ba haka ba? Da haka idan an yi wannan ba laifi ba ne, ba wani laifi a ciki. Ba laifi a ciki. Saboda al'ada ce. In kuma ka ɗauko al'adar yadda Laraba suke aure, ka ce haka za ka ɗauko mu kuma mu yi aure, to tabbas kana buƙatar wajen bayar da sadaki ka bayar da sadaki mai ƙwari. Da za ka bayar da sadaki ma a matsayin mai ƙwari ne yanzu miliyan 1, to a baya an bayar da abin da ya fara. Ko da ake cewa auren da ya fi sauƙi shi ne auren da aka sauƙaƙa sadaki, to wannan shi ne sauƙaƙawa. Muna gane ha? Shi sa shi aure ba na talaka ba ne. In nace talaka ba sai mai kuɗi ba, duk wanda ya san bai da ko sisi kai tinkara aure. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da shawara ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Manzon Allah shi wanda ya samu ba'a ya haɗa duk abin da za a kashe a aure da gurin zama da duk wani abu dukiya take buƙata, to wannan za ka tattale shi in ka same shi kai aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai da hali To shawarar da muke ba shi ne ya dage da azumi. Domin azumi zai riƙe ma sha'awa ka sai ka yi ta azumi tun da baka da kosisi. Allah ma a mata wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da wadatar da za su yi aure, to su kame kada su yi zina har sai ranar da Allah ya yalwata su daga cikin falalarsa. In baka da halin aure, kar ka yi. Manyan malaman musulunci da yawa da suka gano cewa ba su da halin aure, ko kuma a'a, karatunsu da neman ilimi da karantarwa zai hana su yin aure, da yawan su ba su yi aure ba. Yanzu Az-Zamakhshari, wanda yake da littafin tafsiri na al-Kashshaf, kaga bai yi aure ba. Ibn Jarir al-Tabari bai yi aure ba. Haka Ibn Taymiya bai yi aure ba. Haka Imam Nawawi bai yi aure ba. Shi sa Abu Ghudda ya rubuta littafi, ya sa wa littafin suna al-Ulama al-Uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj, ma'ana manyan malamai gwagware wanda suka zaɓi ilimi akan yin aure. Abinda zai baka mamaki, har da Karima bintu Ahmad al-Marwaziya. Karima bintu Ahmad al-Marwaziya mace ce sai da ta shekara 100 a duniya, malama ce. Bal ma ana cewa Sahihul Bukhari, hanyar da ta rawaito Sahihul Bukhari, to na ta yafi kowace hanya inganci. Shekara ta 100 Karima bintu Ahmad al-Marwaziya, amma ba ta yin aure ba, saboda ta san in ce aure, aure zai hana ta hidimar ilimi. Kaga in kaga da kana da wani abu da zai hana kai yin aure, to kar ka. Muna ganewa? Kar ka lokaci a ai kai baka da hali ne da sauransu. Dukkan abin da al'ada ta kawo, in bai ci karo da musulunci ba, aure za a yi. Dan kai ma idan an zo yi ma abin al'ada, ba za ka ce ba za a ba. Yanzu wani idan aka ba shi ba ka mai kayan daki ba, dan Allah ba an taɓa koma rigima ba. Waye ce aka ba kayan daki? Wani idan aka kama yarinya ba kama gara ba, ya fara surutai kenan. A wani hadisi aka ce aka kawo gara? Babu shi. In ba kana da shi, kafin mu tashi ka ƙara mana ilimi, ka ce ga wani hadisi annabi ya kai gara, ko sai na Abubakar, ko sai na Umar, ko Usman, ko Ali, ko wani daga cikin sahabbai ya kai gara gidan yarsa. Kawai abin da ake duba, menene ya ci karo da al'ada sai a ajiye shi, a yi ci karo da addini sai a ajiye shi. Duk abin da yake na al'ada ne aka ci karo, ya ci karo da addini, sai a ajiye shi. Kila misalin da zan rufe da shi na ƙarshe, manzala sai salama lokacin da aka mai Aisha, ƙawayenta ne suka kawo ta, sannan kuma da ƙwaryar nono. Amma na tabbatar yanzu ko da za ka sayi yogurt ka shiga daga cikin, ka shiga ɗakin amarya kuma sai ka sai kaji. Bayan a baya ba kaji ake siya ba, nono ake siya. Abin da nake so ya ce, al'ada ce ta mutane, aure ba ka raba shi da al'ada. Kawai a kalla za a yi wannan al'adar ta saba ma addini. Misali kamar al'adar a kai sabuwar amarya cikin ɗaki, kawai sai abokan ango su tafi raka ango. Kaga wannan mummuna al'ada ce. Idan za su je su ga neman amarya, to kaga wannan haramun ce. Saboda me? Za su je su ga matar da ba ta su ba a cikin kwalliya, wannan haramun. To duk abin da ya saba ma addini kar a yi, amma duk abin da yake na al'ada ne bai saba ma addini ba, wannan babu laifi idan an yi shi. Wallahu ta'ala a'lam. Har yanzu muna nan a cikin sura, a cikin ayar mu ta wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Da haka ayar ma zai karanta mana ita, sannan sai da karasa bayani a cikin ta, sai mu ci gaba da tafsiri. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu faɗi daidai, mu kuma ji daidai, mu aiki da daidai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na kamar yadda masu sauraro suka ji da shekaran jiya da jiya, muna cikin tafsirin na wannan ayata wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. To abinda za mu karasa a cikin wannan bayani game da sihiri, na farko shine koyar ilimin sihirin, mai matsayinsa? Shin ya halatta mutum ya je koyi sihiri ko tsafi? To abinda malamai suke cewa, Ibn Qudama yake cewa malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi akan haramcin koyar sihiri da koyar da sihiri. Wannan haramun haramun ne ka je ka koya, haramun ne kuma ka je ka koyar. Lalle wannan haramun. Imamu Nawawi yake cewa amma kun ga koyar ilimin sihiri ko tsafi da koyar da shi, shi ma wannan haramun. Kuma babban madogararsu shine wannan aya, domin a cikin wannan aya Allah ya tabbatar da cewa koyar sihiri, wato yin sihiri ko koyansa, daga farkon aya zuwa ƙarshe kamar yadda muka ambata, Allah ya nuna wannan kafirci ko baya halatta mutum ya je yi kafirci. Bayan wannan aya da malamai ke kafa hujja da ita, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Shaydanu ne suka kafirta saboda me? Suna sanar da mutane sihiri. To bayan wannan akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 layla. Duk wanda ya je gurin dan duba ko ya je gurin boka ko mai asiri ya tambaye shi wani abu, shi kuma wannan bokan ko ɗan duba ya bashi labari ya ce ai kaza da kaza ne, in dai ka je kai wannan tambayar, to sallah ka ta kwana 40 babu. Wanda Shekul Albani da Al-Arnaut suka inganta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gurin boka ko ɗan duba ko mai asiri, dan wani lafazin an ce mai asiri ko mai yin asiri ko tsafi, sai ka gaskata shi akan abin da ya gaya ma, to lallai ka kafir cewa abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine musulunci da Alqur'ani, ka kai da ke naka ba a zuwa gurin ɗan boka. Muna gane ba a zuwa, domin ba abin da zai gaya ba. Asali ma kaji boka ko ɗan tsubbu ko ɗan duba ya faɗi wani abu ya zama gaskiya, ai Annabi sallallahu alaihi ya gaya maka. Sama suke hawa su jiyo maganar sama, sun suka jiyo maganar sama sai su sako su gaya wa shaidanunsu a nan. Sai ka ji mutum ya ce ma ai za a yi kaza guda ɗaya. To in ya gaya ma wannan guda ɗayan ka yadda, sai ya ƙirƙiri ƙarya 100 ya ɗora a jiki. Shi sa za ga babu maƙaryata irin ɗan tsafi, ɗan asiri, babu maƙaryata irin ɗan duba. Kuma duban nan kala-kala ne. Wani ma suna yin duba da Alƙur'ani, sai a ɗauko Ƙur'ani a baka, sai a ce buɗe. Kana buɗewa sai ka buɗe shafi aka ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, sai su ce lalle wannan akwai nasara. Idan ka sha buɗe wani wurin aka ce khuzuhu fa'tiluhu Sawa'il jahim, sai su duba nasara. Ɗaya kenan. Akwai littafin duba da ake amfani da shi mai sunan annabawa 25 da suka zo a cikin Alƙur'ani. Layi gida ne biyar biyar nan ƙasa ma biyar, zai baka 25. A cikin littafin akwai bayanin duk abin da za ka yi da abin da zai same ka, amma za a sa ka karanta Fatiha, ka rufe ido, ka sa hannunka haka, ana duba za ga annabin da ka ɗauko. To sai a shiga cikin littafin sai a ma duba. Za ka je maka, za ka sai mota, za ka yi hatsari, matarka za ta mutu, duk sai an gaya. Kaga wani ai dabara ce, wayo ne. Wani ba da wuri suke yi, wani ba da carbi ake yi. A ɗauko carbi a baka, a ce rufe idan ka karanta Fatiha, ka ɗauko. Idan ka ɗauko kewayen carbi 33 uku ne, wani gurin ana cikin ɗaya da 33, wani kuma ba a ciki. To a 33 uku in ka ɗauka abin da zai kai zuwa ga wannan marabar, in ya zanto cewa mara ne, to ba nasara. Amma in ya zama ba mara ba ne, da nasara. Muna gane ba? Kaga wanda ya daidai da abin da Laraba suke yi. In za su yi wani abu, sai su samu wato tsuntsu, sai su ɗaura mai wani abu, sai su sake shi. In ya yi dama akwai nasara, amma in ya hagu ba nasara. Duk ba wanda ya faɗi wannan. Shi mumuni abin da ake so ya da kaddara. Kai dai ci gaba da addu'a, ci gaba da biyayya ga Allah. In kana biyayya ga Allah, wani bala'i ya faɗa ma jarabawa ce. Madama Allah ce sai ya jarrabe ka. Ba yadda za ku yi imani Allah ya ƙyale ku babu jarabawa. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam jami'a, sai ce ahasiban nas, shin mutane suna tsammanin an yaqulu yake da wannan sai mumini. Shi mumini idan abun cutuwa ya idan abun daɗi ya same shi, ya samu kuɗi, ya samu ni'ima, ya samu falala, to ba abin da zai yi sai ƙara godiya ga Allah ta hanyar da'a. Sannan mumini idan wani abu mara kyau ya same shi, ba abin da zai yi sai haƙuri. Muna ganewa? Da haka dole in kana rayuwa za ka ga wani abu ya zama mai kyau, wani ya zama mara kyau. Ran da mai kyau ya zo, gode wa Allah za ka ƙara da'a ga Allah. Ran da mara kyau ya zo, haƙuri za ka nemi ladan wannan a gurin Allah. To malamai sai suke cewa, wai shi mai yin tsafi kafiri ne, ko mai yin asiri ko bokanci? To jumhurin malamai sun tafi a cikin cewa kafiri ne, kamar Malik da Abu Hanifa da kuma ashabu Ahmad, suna ganin cewa duk mutumin da yake asiri ko tsafi kafiri ne. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, za a yi tafsiri. Idan mutum wajen yin tsafin sai yana yin amfani da wani abu da yake kafirci ne ko bautar wani abu, to wannan kafiri ne. Ga karanta tafsirin Ibn Kathir, za ga ya kawo nau'i nau'i na sihiri ya kai wajen guda takwas. Muna gane ha? To shi Imamu Shafi'i so yake a bambance shin abin da yake yi akwai kafirci a ciki. Yanzu mutumin da zai zo zai asiri, sai ya kira, ya rinka kiran sunan shaitan. Qala ya shaytanu, ya shaytanu, ya rafi aljinn, madda aljinn. Kaga wannan shaytan yake kira kuma yake zuga shaytan. Kaga wannan asirin sa kafirci. Muna gane ha? Wanda ne mana misali jiya wanda a ciki suke cewa ma Allah ya kafirta, kaga wannan kafirci. Amma yanzu za a ce mutum ne ya haɗa wani mai, sai wani asiri da shi, kuma sai asirin ya yi, to Imamu Shafi'i na ganin wannan ba za a ce mai kafiri ba. Ya danganta da irin tsafin da mutum yi. Waɗannan malamai na farko sun kafa hujja da cewa Allah ya kira sihiri da kafirci a ayar da malam ya karanta mana, wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Maimakon Allah ya ce wa ma sahara Sulaiman, Sulaiman bai tsafi, sai ce wa ma kafara Sulaiman. Dan ana cewa tsafi kafirci ne, su ne hujjar ta farko. Amma su Imamu Shafi'i Suka ce abin da ke nuna cewa ba dukkan tsafi ba ne yake matsayin kafirci shine hadisin Abu Hurairah, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ma'ana ku nisanci abubuwa guda bakwai wanda suke halakar da ɗan adam. Qalu wa ma kunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai suka ce to menene waɗannan abubuwa? Na farko sai ya ce ashirku billah, sannan sai ya ce wasihir, yin shirka da kuma sihiri. Sai suka ce da a ce sihiri, dukkan sihiri kafirci ne, da ba za a bambance tsakanin shirka da sihiri ba. Amma wanda sai ke nuna cewa akwai sihirin da yake shirka ne, akwai sihirin kuma da ba shirka ba. Sauran abubuwan da manzala sai sallama ya gaya shine wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kisan kai, wa aklin riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm az-zahf, da gudu a da kisanta ya zama wajibi. Muna gane ha? Da bai halatta ba a ƙara siyar da ita ta ci gaba da zama baiwa tana rayuwa. Muhammadu Lamini Shinkiti shi ma ya yi magana game da bambancewa, shi ma yana da ra'ayinsa, ya ce sai an bambance tsakanin a shin wannan sihiri zai kai mutum zuwa kafirci ko ba zai kai zuwa kafirci ba. Haka Muhammadu Lamini Shinkiti ya faɗa cewa sai an duba an gani shin a cikin sihirin na akwai girmama aljanu ko girma dabbobi ko girmama aljanu ko girmama taurari ko wani abu ko yin wani abu dan a matsayin bautata musu, domin akwai wannan kafirci. Amma an babu bautar wani, babu neman yin kusanci da wani, ba neman biyan buƙatar wani aljani ko wani gunki, to wannan ba za a ce kafirci ba ne, amma dai zunubi ne mai girman gaske. To shi mai tsafi idan an kama shi, wace irin hukuma ake masa? To a nan malaman musulunci sun yi saɓani, malaman musulunci sun yi saɓani, amma Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa za a kashe mutumin da yake yin tsafi ko asiri ta hanya guda biyu. Na farko, ya zama sihirin nasa akwai kafirci a ciki, ko da bautata ba bautata ba. Misali, za a ce a rubuta wata aya ta Alƙur'ani da jini, kaga wannan kafirci ne. Misali, a ce a karanto waya sun tarbas ta baya, kaga wannan kafirci ne, nan ba haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Muna gane ha? Ko a samu wata aya a wargaza ta, a canja mata kama, to wannan ma na iya kai mutum da zuwa ga kafirci, domin ba haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Misali, idan za a yi sirrin soyayya, sai a rubuta wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ma da bari za a iya dan wani sai je gwada. Ma'ana inda za a jinkirta Alƙur'ani, to haka wanda zai iya kaiwa zuwa ga ridda. To in dai abin da mutum ya yi na asiri zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, to wanda za a kashe shi. Sannan Imam Abu Hanifa ya ce hanya ta biyu shine ko da abin ba kafirci ba ne, amma ta hanyar asirin kila ya kashe wani ko ya cutar da wani, to lalle wannan shi ma za a kashe shi. Mun gane abin da Abu Hanifa ya faɗa ko? Imam Malik ya tafi akan cewa za a kashe mai tsafi kawai in dai an kama mutum yana asiri ko bokanci ko tsafi, kawai a kashe shi. Haka Malik ya ce. Ya ce amma shi ma da sharaɗi guda biyu, a sharaɗi guda ɗaya shine idan an kai shi gaban alƙali, alƙali ya hukunta shi da cewa eh, ya kafirci, kuma ya zartar da cewa a kashe shi, to kawai a kashe shi. Dan kawai wani mutum kawai ga mutum wani mai asiri ko boka kawai ce bari ya kashe shi. Mutum individual baya ɗaukar doka a hannunsa. Wanda yake ɗaukar doka a hannu shine a Najeriya, ka'idar system ɗin legal system na Najeriya shine sai an kai mutum kotu, an yi proving sa beyond reasonable doubt da dukkan hujjoji, sannan sai a yanke masa hukunci. In an yanke mai hukunci ma, sai governor ya sa hannu cewa a kashe shi. Bayan wannan ma akwai abin da suke kira prerogative mercy, ma'ana afuwar shugaban kasa ko gwamna. In ya kalli wannan an yanke mai hukunci, ya mai afuwa, shi kenan. Wannan shi ne tsarin dokar Najeriya. A tsakanin Allah ya yi ko bai ba? Ya yi mana. Ga mutum sun gan shi ya yi, amma a ga idan mutane ya yi, amma a idan shari'a ko bai ba. Da haka ana sakin wannan mutum cewa da ya fito ya ce ka alƙalan ba sa tsoron Allah. Kiri kiri ni fa na gan shi, amma ya yanke mai hukunci. Kai ba ka isa ka shari'a ba. Duk Yana da ingredient da sai an tabbatar da wannan ingredient sannan za a cewa da yayi. Muna gane mazhabin Hanabila sun tafi akan cewa za a kashe mai yin asiri ko tsafi a matsayin haddi, domin tsafi ridda ne. To wannan ya yi ridda, za a kashe shi da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya zanto cewa kotu ta yi hukunci akan cewa wannan tsafin da yake yi kafirci ne. Muna gane? Sannan sharaɗi na biyu ya zama musulmi. Yanzu kenan da za a kama arni yana tsafi, ba za a kashe shi ba. Shi sa ba kashe Labid ibn al-Asam ba. Da haka in ya tsafi a matsayin kafirci, to kuma sai ya zama musulmi. In ba musulmi ba ne, ba za a kashe shi ba, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa. Muna gane? Kuma sun kafa hujja da wannan cewa man baddala dinahu faqatuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. Shi ko bai asiri ko tsafi ko canza addini dan ya yi dafa da addini. Da kuma hadisi da yake cewa baya halatta jinin musulmi, baya halatta sai da abubuwa guda uku: ko dai ya kisan kai, ko ya zina yana da aure, ko kuma ya yi ridda ya bar addini. To wannan za a kashe shi, amma bayan wannan ba a kashe ɗan adam. An rawaito cewa Umar ɗan Khattab kafin mutu da shekara ɗaya ya rubuta littafi, ya yi rubutu ya ce ku rinka kashe duk wanda kuka kama yana tsafi, mace ko namiji. Da haka mai ruwa da hadisi yake cewa a rana ɗaya sai da mun kashe mutane guda uku mun kama su suna yin tsafi. Wannan magana tana cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Kuma an rawaito irin wannan fatawa ko hukunci daga wasu daga cikin sahabbai kamar Uthman ɗan Affan, kamar Abdullahi ibn Umar, kamar Abu Musa al-Ash'ari, kamar Qais ibn Sa'ad. Daga cikin tabi'ai an samu sama da mutane bakwai wanda na daga cikin su Umar ibn Abdul Aziz akan sun yanke hukuncin duk shine a warware sihiri da ayoyin Alƙur'ani da zikirori daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da aka gwada na tajriba yayi, to wannan za a yi amfani da shi wanda shari'a ta halasta. Amma warware asiri da asiri ko tsafi da tsafi, wannan bai halatta ba. Wani ya mun asiri ya sa mun rashin lafiya, bari ma je gurin mai asiri ya mun. Muna ganewa? To wannan babu yana da faɗi sosai ta yadda har muka kasa bambance tsakanin malami da kuma boka. Za a ga malami da ƙasar duba yana zaune a zaure, ya ajiye ƙur'anai, ya ajiye allon ƙarfe, ya ajiye allon rubutun sha, amma wannan shi ma malami ake kiran shi. Saboda a cikin abubuwan da ya haɗa akwai wanda suke kawo ƙur'ani, ai abu ne mai kyau. Ga allon sun yana rubuta nisbi nisbi, kaga wannan shi ma abu ne mai kyau. Amma ya ajiye waɗansu abubuwa daban wanda ana zuwa wai neman taimako gurinsa, wanda waɗansu daga cikin wannan malaman har ayar Qur'ani suke rubuta a ranar da mai mana bayani jiya a tafin kafarsu, wanda kaga wannan wulaƙanta Qur'ani ridda ne. Manzon Allah ya faɗa ingantaccen hadisi ya ce Allah ya massal Qur'ana illa tahir, ba wanda zai taɓa Qur'ani sai mai tsarki. Shaykhul Albani a cikin Tamamul Minna ya ce kalmar tsarki kalma ce mushtaraka. Misali, kafiri yana da tsarki, ba shi da tsarki, musulmi yana da tsarki. Mai janaba ba shi da tsarki, wanda bai da janaba yana da tsarki. Sai aka ce to nan gurin abin da ake nufi kafirci ake nufi. Kafiri ba zai taɓa Alƙur'ani ba sai ya musulunta. Amma gashi an zo an ana rubuta kafiri aya Alƙur'ani a kafa. To amma tambayar da mutane suke, ya matsayin rubutun sha? Shin rubutun sha shi ma asiri ne? Rubutun sha ba asiri ba ne. Misali, yanzu mutum ya zo ya rubuta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da ayatul kursi ya rubuta ya sha, wannan yayi asiri? Bai yi asiri ba. Amma sai dai abin da za a gaya mai cewa Annabi bai rubuta ya sha ba, sahabbai ba su rubuta sun sha ba. Amma shi ne ya rubuta ya sha, wannan ba ridda bace ba, za ka ce yayi ridda ba, ba ridda ba ne. Ko da za ka ce mai ba daidai ba ne saboda Annabi da sahabbai ba su ba, to matsayin wannan ayar da ya rubuta bai kai matsayin kafirci ba, tunda aya ya rubuta. Shi sa suka ce duk wanda ya rubuta aya ko ya rubuta wata addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to alal akalli dai sai dai ka ce ko yayi laifi, amma ba za ka ce yayi ridda ba.
Me yasa zaka ce yayi laifi? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba rubutawa ya ba, karantawa ya. Sahabbai ba rubuta suka ba, karantawa suka. Amma shi kuma gashi ya zo ya rubuta, ya rubuta yana sha. Amma duk wanda ya rubuta wani surkulle, wanda surkullen yana kaiwa zuwa ga bautar wani abu, ko yana kaiwa zuwa ga yabon wani abu, musamman shedan, ko yana amfani da wani lafazi da yake wato mummunar magana ga Allah, to wannan yayi ridda. Wannan yayi ridda. Ba daidai ba ne. Kai bi shedan ya zo ne kamar yadda faɗa ce, qala ya shaytan, ya shaytan. Yanzu ba shaytan kake girmamawa, kana kiran shaytan, kana daraja shi irin yadda ake daraja Allah. Kamar wancan da na faɗa je, ban san maimaitawa, da suka ce kafaru sai suka ce kafara Allah. Kaga wannan ka ce ba Allah ya zama kafiri, kuma ka rubuta ka sha. Akwai abin da ake rubuta ko tun san bai a san me aka rubuta ba. Duk wanda ya rubuta ka tambaye shi bai san me ya rubuta ba. Ahum sadaqun halun yasu me kuma me ka rubuta? Allah ya gaya mana shi ya raba rayuwar nan. Kawai muna tafiya ne a ƙarƙashin kaddara. Amma Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Wasu ne suke raba arzikin Ubangijinka? Rahamar Ubangijinka su suke raba, kafirai ne suke raba, ko bokaye ne suke raba? Ba wanda yake rabawa sai Allah. Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu, dan Allah zai magana a wani sai ya ce mu, ya ce mu ne muka raba rayuwarsu a gidan duniya. Sannan wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. A duniyar muka daga wasu sama da wasu a wajen daraja, wajen arziki, wajen ilimi, wajen mulki, wajen kyakkyawan hali. Duka Allah ya bambanta wani ya fi wani, wani ya fi wani. Me yasa Allah ya wannan? Allah ce yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashe ya ɗauki sashe abun amfani, abun morewa. Me yake nufi da wannan? Malam yana da kuɗi, yana so a gina mai soakaway, yana so a zuba mai ɗaki. Kaga zai nemi wanda zai gina mai soakaway ya bashi ɗaki. Shi wannan wanda zai mai soakaway da ɗaki, Allah ya hore wa malam shi. Malam zai ƙaru da wannan baiwar da Allah ya masa. Shi kuma bayan ya gama, malam zai ɗauki kuɗi ya bashi. Kaga ne yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan mu amfana da juna, dan mu zama ma'aikata ga juna. Amma ƙarshen ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, sai ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangiji, ka samu rahamar Ubangiji ka yafi duk abin da ake tarawa duniya. Muna gane da haka ƙarshen ayar sai Allah ya ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida.
ولولا أن يكون الناس أمة.
Allah ya ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Da duk wanda ya kafirce wa Allah, an mai gida na 'yan gayu, an mai rufi da matattakalar benarsa duka na azurfa da zinari. Da haka Allah zai kafirai don ya duniya ba kuma bace. Ka ya ce wa buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un. Haka za a ga musu kofofin gidansu da gadaje na zinari da azurfa. Allah ya ce kai wa zukhrufa, Allah kuma da sai ya ba kafirai dukkan kayan ado dan dai nuna duniyar ba komai bace. Kuma Allah ya ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Duk wannan ba komai ba ne face dan jin daɗin rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Amma gidan lahira a wajen Ubangijin Allah ya tattale shi ne dan ya bawa masu jin tsoron Allah. Kuma hadisi cikin Bukhari da Muslim ya gaya mana tun kana ɗan wata 4 za a rubuta ma ajalinka da arzikinka, kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Abin da ake so kai dai ka yi fafutuka don ka samu sakamako mai kyau. Amma komai na mutane sai sun je sun yi asiri, sai sun je gurin bokaye.
Wanda kuma wannan babu abin da zai kai ka sai wajen rasa imaninka. Kuma za ka iya kasiri yau, gobe ka mutu. Za ka iya yi kana cikin yi ka mutu. Ka mutu a matsayin kafiri. Duk wanda ya je lahira a matsayin kafiri, to wannan kuma zai shiga aljanna. Da haka za ka yi siyasa wannan kenan. Wani sa'in ma duk wani kashe-kashe da za ka ga ana yi da sace-sacen mutane, wannan bokayen su suke bayarwa, shaidanun su suke cewa a yi. Dan wani zai ce, aljanin zai ce ba zai biya buƙata ba sai an zubar da jinin mutane kaza, ko sai an zubar da jinin musulmi kaza. Shi sa za ka ana zo cikin mutane ana kashe-kashe ba wani dalili. Yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kashe wannan, gata a kashe wannan. Sannan su shugabannin dan abin baya taɓa su, babu abin da za su, babu ruwansu. Da a ce wata matsalar su ta siyasa za ta taso, za a ga gwamnonin arewa gaba ɗaya sun haɗu. Amma wannan matsalar tsaron, a kashe mutane 50, a kashe 30, a kashe 100, a sa 40 a cikin mota a kulle su, a zuba musu fetur a ƙona su. Amma duk wannan ba abin da gwamnonin arewa za su haɗu ba. Duk wannan ba abin da gwamnonin arewa za su haɗu ba. Kuma yanzu idan ka fiye magana ma, in ka sake ka fiye magana, suna da iko da masallacin da kake magana sai su cire ka. Sai su cire ka, su ce ka daina limanci. Dan Allah, ni da iya fahimta ta, da mutumin da ya zo ya ce in ba za a daina kashe-kashe ba, mu kuma ba za mu fito mu yi zaɓe ba, da shugaban da ana kashe-kashe kuma ya ƙi ɗaukar mataki, wa ya fi laifi? Shugaba ne ya fi laifi a kashe. Saboda me? Suka ce wa yuqtalu jama'atu bil wahid. Sai na Umar su mutane bakwai sun kashe mutum ɗaya, ya sa a kashe su. Aka ce ai Allah ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. Sai na Umar ya ce ai law tamala ahlu Sana'a ala qatl hada la qataltuhu. Da mutanen Sana'a za su haɗu a kashe wannan mutumin, wallahi gaba ɗaya sai na kashe su. Malamai suka ce mai hikima? Idan ma a gane idan wannan ya kashe wannan za a kashe shi. Sai in mutum ɗaya ya kashe mutum ɗaya za a kashe shi, amma in mutum biyu zuwa sama suka kashe mutum ɗaya ba za a kashe su ba. To mutane sai su yi dabara. Duk ran da nake buƙatar in kashe wani sai in sa goron gayyata. Sai mutum uku, mutum 10, mutum 100 su zo su taya ni mu kashe wani. Kaga ba za a kashe shi ba. To ita kuma shari'a kisa take so ta hana, kuma zama an ce alqatlu anfalil qatl. In dai za a rinka kashe wanda ya kashe, to mai kisan ba zai ƙara yin kisa ba. Yasa shari'a musulunci ce kun haɗu da yawa kun kashe mutum ɗaya, a haɗa ku gaba ɗaya kashe. Amma wannan ba damuwar shugabannin mu ba ne. Amma za su je da Allah, kuma inna rabbaka labil mirsad. Allah madaukin sarki zai kawo, zai datse su a madakata, kuma zai tambaye su burden da responsibility da dora musu na kare harkokin mutane ba su kare ba. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu a yau. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.